بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورفع النجاشي له حتى صلى عليه صلى الله عليه وسلم. ورفع النجاشي له, an ɗaga Najashi, an ɗauko shi ga manzon Allah, aka kawo shi, manzon Allah ya mai sallah ko a'a, tun daga Habasha aka yi kashafi, aka ɗauke duk wani tudu da wani kwari da wani gini da wani icce, manzon Allah ya yi tsaye daga nan Madina yana kallon Najashi yana Habasha. Kowane ba zai zama mustahili ba a wurin Allah, wa ma zalika ala Allah bi aziz. A tuna fa manzon Allah ne. In ma an ce Allah ya ɗauko Najashi daga Habasha aka kawo Madina aka yi mai sallah, to aikin mala'iku ne. Kuma in an gama sallar su ɗauke shi su maida shi Habasha. In ma an ce daga Habashan ne aka kauda komai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kallon Najashi kai tsaye ya mai sallah, to shi ma duk haka ne. Najashi sarki ne daga cikin sarakunan Habasha, wanda shine sarki na farko da aka fara yi laƙabi da Annajashiyu. Sunan shi Ashamatu ko Sahamatu, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, amma Najashiyu laƙabun ne, kama a ce Fir'aunu. Laƙabi ne gare shi ga duk wanda ya sarauci Habasha. Kuma Najashi yana ɗaya daga cikin tabi'ai wanda ba su taɓa ganin manzon Allah ba. Najashi bai taɓa ganin manzon Allah ba. Amma tun daga Habasha ya aiko takarda, ya ce ma manzon Allah, amantu bi annaka rasulullahi sadiqan musaddaqan qad bay'atuka wa aslamtu lillahi rabbil alamin. Yace na yi imani kai annabi Muhammad ne mai gaskiya abun gaskatawa, kuma na yi mubaya'a da kai, kuma na ba da gaskiya ga Allah rabbil alamin. Da muke shi ma shi Najashi ɗin nan malami ne cikin malaman Nasara, ga ya kuma sarki. To dai karanta At-Taura ko Linjila ya fahimci sufofin manzo Allah kuma ji ya bayyana. Tun daga can ya aiko ya ce a gaya wa manzon Allah ya musulunta. Kuma wannan shine dalilin da ya sanya har sayyidina Rasulullah sallam ya aika mutanen shi zuwa Habasha. Aka yi hijira farko, aka tai Habasha, aka ƙala hijira ta biyu, aka koma Habasha. Manzo Allah ce ku je ku zama na ƙasar wani sarki wanda bai zalunci, ba a zalunci a ƙasar shi. Wannan shine dalilin da ya sanya a lokacin da mutanen Makka suka aika kahurai dan su karɓo musulman da ke can su amso su. A dalilin ma ne wannan ne aka ce Amru ibn As ya musulunta. Amru bin As an ce ya musulunta ne a Habasha, ya musulunta a hannun Najashi. Shi yasa malaman tarihi ke yin wani abu na cewa wani sahabi ne ya musulunta hannun tabi'i. Ga ya sahabi amma hannun tabi'i ya musulunta. Shi sahabi ne amma hannun tabi'i ya musulunta, shine Amr bin As. Shine Amr bin As. A Habasha ya musulunta hannun Najashi. Sai dawo manzo Allah kawai yana matsayin shi na musulmi. To Najashi ɗin nan lokacin da ya rasu, manzo Allah irin ta Allah ce masahabbai, ku tashi mai madan uwan musalla ya rasu a Habasha Najashi. Manzo Allah ce ku tashi mai madan uwan musalla. Mai madan uwa sallah ya rasu.
Manzo Allah ya jera sahu, yayi mai sallah kamar da ake sallar gawa. A lokacin da manzo Allah ya man Najashi wannan sallai, kusan shekara ta 8 zuwa ta 9, manzo Allah ya kusa barin duniya, yayi masa Najashi wannan sallai. Shi yasa mu a mazhaban Malikiya mun ɗauka cewa wannan khususiya ce ga Sayyidina Rasulullahi. Amma a mazhaba Shafi'iyya su sun ɗauka cewa wani abu ne masharo. Har yanzu a mazhabin su suna iya salatu as-salatu alal ga'ib. Mutum na Kano, kai kana Katsina, kai mai sallar gawa, kai mai sallar gawa. Amma mu mazhaban Malikiya, a'a, mutum na Kano ya rasu sai dai mai addu'a, ba magana mai sallar gawa. Mu mun ɗauka wannan khususiya ce ga Sayyidina Rasulullahi. To manzon Allah kira da aminci Allah kenan, banda manzon Allah wa aka taɓa wannan? Ko ba Najashin kaɗai ba, kamun ai ma Najashi sallah irin wannan, manzon Allah ba ya je yaƙin Tabuka ba shekara ta 7? Yana bisa hanya aka ce mashi Muawiya ibn Muawiya al-Muzni ya rasu. Jibrilu alaihi salatu wassalamu ya ɗauko manzo Allah shi daga Madina, ya kawo manzo Allah shi mai sallah a bisa hanyar shi ta Tabuka, aka yi mai gama mai sallah kuma ya mai da shi Madina. Amma manzo Allah yake tambaye Jibrilu, wannan sahabi na da wani irin menene ya samu wannan matsayin wurin Allah aka gaya man ya rasu aka ɗauko shi ne mai sallah? Jibrilu ke ce mashi, ya Rasulullah, wannan sahabin naka yana son qul huwallahu ahad, yana karanta ta, yana karanta qul huwallahu ahad sosai, yana son ta, saboda ita qul huwallahu ahad gaba ɗayanta da Allah ne, gaba ɗayanta babu amru, babu nahayu, babu ainihin a inzari, babu wani wa'azi, babu kissa, ba komai, tsintsar tauhidi ce. Allah Allah ne kawai ciki, babu wanda ya shiga cikin wannan, cikin qul huwallahu. Annabi bai shiga ba, mala'ika bai shiga ba, balle a ce wani. Kadibi da baro qul huwallahu ahadu, kuma Allahu as-samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani ne ya shiga? To shi yasa ita qul huwallahu ba karaman sura bace ba a cikin Qur'ani, ayoyinta ba su wuce huɗu ba, amma babbar sura ce, amma ana mata laƙabi da sulsul Qur'an. Sulsul Qur'an, malamai na kai kawo, an ce masa sulsul Qur'an, shin wanda ya karanta ta za a bashi ladar kamar ya karanta tun daga Bakara zuwa Tujadilu ne? Wasu malaman na ganin haka, in ka karanta ta uku, ɗaya, biyu, uku, za a baka ladar kamar kai sauka Alqur'ani ne. Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne ba, saboda ita shi Alqur'ani ya tattaro abubuwa da dama, amma abin da ya shahi tauhidi na Alqur'ani, tauhidi a cikin Alqur'ani kamar shine sulusi na Qur'ani. To shi sa ita qul huwallahu mecece? Tauhidi ce. Duk wanda ya karanta qul huwallahu kamar ya karanta sulusin Qur'ani. Ai wasu sahabbai a Buhari mun karanta, wasu sahabbai an yi tafiya suka kai ƙaro wani sahabbai, sahabi wurin sai Rasulullah. Ya Rasulullah, wannan bisa da yamma limanci kowace sura ya karanta sai ya juyo ya dawo ya karanta qul huwallahu ahad. Aka kawo ƙarar shi wurin sayyidina Rasulullah. Manzo Allah ce to a kira shi mu ji hujjar shi. Aka kira shi, manzo Allah ce to kai me yasa kake karanta qul huwallahu ahad? Yace ya Rasulullah, wallahi ina son wannan sura, ina kaunarta. Manzo Allah ce to hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, sanda kake mata ka shiga aljanna. Ko kun ji, amma an bashi aljanna. To qul wallahu ahad sura ce wadda ta kumshi al'amari gaba ɗaya na Ubangiji Allah. Sannan bayan wannan mu'jiza ce, sannan kuma wa Baitul Maqdisi hina wasafahu liquraishin, an ciccibo Baitul Maqdis lokacin da manzo Allah ke sabanta mu Quraisha Baitul Maqdis. Lokacin da manzo Allah ya Isra'i, Allah ta'ala ya tabbatar da cewa daga Makka masallaci mai tsarki aka Isra'i da shi, ba a tsaya ko ina ba kuma sai masallacin Qudus. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kaga wannan Qur'ani ya tabbatar cewa daga nan Baitullahi haram ya zuwa Baitul Muqaddas manzo Allah ya ji. Kuma wannan Qur'ani ne aka karanta ma kowa ya ji, da musulman da kahuran, kowa ya san haka. To tunda manzo Allah kawai ya kwana cikin su ba su ga ya faku ba, kuma ya ce musu ya je ya dawo, to ta wace hanyoyi za a gane ya je wurin?
Yana daga cikin tambayoyin da sun mai tambayoyi da yawa a cikin tahiyya, amma wannan tambayi tana daga cikin tambayoyin da aka yi mai. To tun da ya je Baitul Maqdisi, to ya hide da yake, ya hide da yake. In ka ce ka zo Katsina, ka san Katsina, wanda ya san Katsina sai ma tambayoyi. To haka aka yi ma manzon Allah, ana nihin a ƙura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka san Baitul Maqdis sun je kasuwanci ya fi a kilga, shi ko manzon Allah bai taɓa zuwa ba sai ran aka ce to ya hide da yake. Haka yi manzon Allah, aka kewaye manzon Allah a nan Hadim, daidai inda Hijiru Isma'il yake. Wanda ya je Maka ya san Hijiru Isma'il. Daidai inda Hijiru Isma'il yake, daidai na aka tsara manzon Allah, wai sai ya hidi yadda Baitul Maqdis yake sufanta shi. Manzon Allah ya shiru ya damu. Sai Jibrilu alaihi salatu wasalam ya babbako masallacin, sai kira manzo Allah ce gashi ya Rasulullah, gashi nan gaban ka. Haka aka yi manzo Allah diba shi, sai a juya nan, sai ce nan ga yadda yake, a juya haka, ga nan ga yadda yake, a juya haka, haka ji yadda yake. Kuma gaban suka sani suka ce haka yake. Shi Balarabe ba ma kamar Bakware, shi yana da wata amana, ko ba musulmi ba ne ba bai ƙarya. Yanzu kaga ko Abu Jahal la'anatullahi alaihi yana jin kunya ya ƙarya. Ba su ƙarya. In gaskiya gaskiya ce, gaskiya ce. Illa iyaka kawai abin da suka yi ba su yadda da manzon Allah manzon Allah ba ne kawai. Amma su hidi ƙarya su ce abu da yake zahirin ga yadda yake, ce ba haka yake ba, ba ɗabi'a Balarabe ba ce. Yin ɗabi'unsu ne inda ba su san sai na Rasulullah an zaka ce ba haka ba ne ba ko? Amma kowa ba wanda ya musanta ya ce eh haka ne.
إنهم لا
Wa innahum la yakzubunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Haka Allah ya faɗa. Ba su iya karanta ka Rasulullahi ko su danganta wata qira'a fa innahum la yukazzibunaka, wata qira'a wa innahum la yukzibunaka, wata qira'a. Ba su iya danganta ka ƙarya, ba ka ƙarya, ba ka taɓa ƙarya ba. Da haka su ma ba cewa kai ƙarya ba kai ƙarya ba. Ɗabi'a su kenan. To Allah ta'ala ya yi ma manzon Allah wannan gatan sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa da yadda Baitul Maqdis yake. Bayan wannan kuma wal ka'abatu hina bana masjidahu. Lokacin da manzon Allah na ginin masallacin Madina, ai za a dibo alƙibla ko? Mu nan hasashe ne muka sai mu ce mu dibi gabas. Kawai mu dibi gabas kawai mu nan inda rana ke cewa hasashe ne. Tana yiwa inda za a bi mihrabin masallacinka, eh gabas take, amma Ka'aba na can gabas maso kudu, kai ko ka kalli gabas maso arewa. Ko Ka'aba na gabas maso arewa, kai ko ka kalli gabas maso kudu. Ko Ka'aba na gabas ta tsakiya, kai ko ka kalli wani wuri, amma gabas ɗin ka kalla ba a ce ai kaga duk mun dace ko? To amma shi manzo Allah da zai gina masallacin shi na Madina babu magana hasashe. Dago mai Ka'aba ya kai, aka ce ka ganta diba yadda take, dan haka inda kake ya kalle ka daidai da daidai, ba wani hasashe, saboda matsayin manzon Allah. Haka aka yi mishi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad huki annahu sallallahu alaihi wasallam annahu kana yara fi surayya 11 najma. An haka to manzon Allah a cikin surayya wani tauraro na ce mai kaza da 'ya'yanta. Manzon Allah in ya daga kai yana kallon wani tauraro, wasu taurari ƙanana guda 11. Guda 11. Wa hadha kulluhu, wannan duka wannan ganin da manzon Allah ya, amma kai yanzu ka daga kanka, wannan ana maganan kahin ganin manzon Allah, tsananin ganin manzon Allah in ya daga ido cikin tauraro, kai mu dai mu hangi tauraro. In tauraron da muke hange ɗan ɗaya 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 ƙanana, ina za a saka wani tauraron ya yi duniya girma, wani tauraron ya yi duniya, amma jiya da muke kan hango su. A cikin tauraron ma har manzo Allah ke hangen wasu taurari a cikin tauraro ɗaya, surayya, tauraro 11. Wannan a gwada maka ƙarfin ganin manzon Allah. Wa hadha kulluha mahmulun ala ru'yatil ayn. Wannan duka an ɗauke shi akan ganin ido ne kawai, ba mu'jiza bace ba. In ƙarfin gani ne irin na manzon Allah. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbal, wannan shine zancen Ahmad dan Hanbal wa ghairihi da waninsa. Wa zahaba ba'ruhum ila raddiha ila al-ilm. Amma wasu ma suka ce a'a, An mai da wannan ganin ya zuwa sani. A manzon Allah ya san gani ne amma na sani. Wa zawahiru, amma zahiri to halifuhu ya saba ma wannan ilimin, a ce wani ilimi ne ba na gani ba ne ba. Wala ihalata fi zalika, babu abin da zai kore a cikin wannan. Wa hiya min khawasil anbiya'i, yana daga abin da yake Allah yake banci annabawa, wa khisalihim, kuma da dabi'un annabawa alaihi salatu wassalam, kama ahbarna Abu Muhammad Abdullahi ibn Ahmad al-Adlu min kitabihi. حدثنا أبو الحسن المقري الفرغاني حدثنا أم القاسم بنت أبي بكر عن أبيها حدثنا الشريف أبو الحسن علي بن محمد الحسني حدثنا محمد بن محمد بن سعيد حدثنا محمد بن أحمد ابن محمد بن سليمان حدثنا محمد بن مرزوق حدثنا همام حدثنا الحسن عن قتادة عن يحيى ابن وثاب عن أبي هريرة رضي الله عنه. An karɓo daga Abu Hurairah daga manzon Allah tsira da amincin Allah ƙala, manzon Allah cewa lamma tajallallahu azza wa jalla li Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da wannan haske ya tajalli ga Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, lokacin da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ya ce mashi lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqara makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali. Aga Annabi Musa ya ga tajallin ko? Ai ya ga hasken. Da ya ga hasken ya auka ma duci, duci ya niƙe. Annabi Musa fa harra Musa sa'iqa. To wannan ganin da ya na hasken ya waɗi ya suma, ganin kaɗai da ya na hasken. To fa kana yubsiru namla ala safa fil lailati zalma masirata asharati farasakha. Dare mai tsananin duhu wanda daga nan ya kai mil 30. Mil shine asharatu farasiha, duk farsahi ɗaya mil 3 ne. Mil 30 idan turuwa tana bisa dutse, Annabi Musa da ya miƙa ce ga turuwa can bisa dutse, kuma cikin dare, kuma daren mai duhu. To ina ga rana? A wannan da daddare ne ake ganin mil, tahiyar mil 10, mil 30. Daga nan ya wuce Taranci ko? Ai Taranci ba su kai mil 30 ba.
Kilomita 30 ne.
To a bashi Tarancin. To yanzu alal misali, ko da daga nan zuwa tudun Sabo Ƙofa ka hango wani abu cikin dare ma, ka hango wani ƙato tsaye, ai kana da kayan gani. Ka hango wani ƙato tsaye daga nan tudun Sabo Ƙofa, ce ga wani ƙato can tsaye, ba ƙiƙirin da shi. Mu mu diba mu gaba mu gani ba, ai kana da kayan gani. To balle a ce tururuwa kuma basa dutse, kuma tahiyar mil 30, kuma cikin dare, kuma daren mai duhu, ba ma mai wurin wata ba. To lokacin da Annabi Musa ya ga wannan hasken, zai kasance shi ke ganin haka, Annabi Musa kenan. Da an tabbatar da ko Annabi Musa ga Allah? Ya ga Allah? To wannan ana magana ne akan wanda ya ga Allah. Shi me zai gani shi kuma? Ya ga Allah, ra'aitu rabbi bi ainai ra'asi. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu suwa hadha wa ra'a wa ra'i. To shi da ya ga Allah, Allah ta'ala ya bayyana mai ya gani, to shi me zai iya hangowa? To ka gani sai na Rasulullah. To dan an ce ya ga tauraron da ke wurin sa, taurari cikin surayya guda 11, amma cewa ai ta wani ma tawili. Sai sa malik ce wala ihalata, ba wani abin zai iya kora wannan. Sai aka kawo wannan hadisi. Wala yaqudu ala hadha, kuma bai nisanta akan wannan, an yahtassa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam bima zakarnahu, manzon Allah ya keɓanta da abin da muka ambata min hadal babi, daga wannan babin, ba'da al-isra'i wal huzwa, bayan manzon Allah ya isra'i ko bayan manzon Allah ya rabauta da abin da ya rabauta da shi na ganin Allah. Bima ra'a min ayati rabbihil kubra, ga abin da ne gani na daga ayoyin ubangijin shi al-kubra mafi girma. Wa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wa qad ja'at al-akhbaru, labarai ingatattu sun zo, ba ma kamar Ibn Ishaq a cikin magazi nashi ya ce bi annahu sara arukanata Nan kuma an dawo akan ba mun yanzu mun gama magana akan hawas ba na ganin manzon Allah ya hango kaza, to kuma an dawo wurin ƙarhin jikin manzon Allah. Manzon Allah ya kokowa da Rukana, kuma ba mu'jiza aka gwada mai ba. Dan manzon Allah in ya tashi gwada ma mu'jiza sai ya kama hannunka. A ina wannan sahabin wanda ya bi manzon Allah lokacin da ya hijira, Suraqah bin Malik, ba ce makasa ya ba kama mamishi. To shi ma wannan mutumin da manzon Allah ce makasa ya kada shi, da ya harɗe babban ƙasa, sai tashi kuma manzo Allah ce harɗe shi, ya ƙara harɗe faɗi ƙasa. Amma manzo Allah duk bai mai haka ba, suka haɗa jiki da manzo Allah. Manzo Allah ya ɗauke shi ya buga da ƙasa. Shi ko a lokacin da manzon Allah ya kada Rukana, shi Rukana shine ashaddu ahli zamani waqtihi, ashaddu ahli waqtihi, yayi kowa ƙarfi zamanin, kowa ba mai ja da shi, ba mai ja da shi. Amma manzo Allah ya kada shi. Wa kana da'ahu ila al-islam. Manzo Allah ya ce zo ka musulunta. Kamar yadda Ibn Ishaq ya kawo, haɗuwa suka cikin daji daga shi sai shi sai manzo Allah. Ya ce kai Surukana, zo ka ba da gaskiya da Allah. Sai ce ai na ai ba shi ba wannan. Shine manzo Allah ce yanzu in muka kokowa na kada ka kai imani. Sai ce kai kana iya kada ni? Sai ka haɗa jiki, manzo Allah ɗauke shi buga da ƙasa. Yana ganin koko shiryawa ke bai yi ba, sai ce a ƙara. Aka ƙara ya kada shi. Ya ce a ƙara, aka ƙara ya tabbatar da dai an kada shi. Tun da yake haƙarƙarin shi ba wani ɗan namiji bai taɓa kai haƙarƙarin shi ƙasa ba. Ya waiwaya, ya waiwaya gaba mai kallon su. Ba wanda ya gani. Sai ce to da Allah ka ruwa ma asiri. Kaka ce ka kada ni. Shine manzo Allah ce to ai kada ka ba abun mamaki ba ne ba, in nuna maka abin da ya komi ban mamaki. Sai ce eh. Sai manzo Allah ce mai wata itaciya kai zo nan. Gaban shi ga itaciya ta girgije ta zo gaban manzo Allah. Kuma manzo Allah ce koma, ta koma inda take. Rukana da ya ga wannan ayi sai koma wurin mutanen shi, da yake shi ma ba Quraishi ne, baɗanu ne daga cikin dangin Quraisha. Sai ce kai, in kuna neman wanda za ku riƙa sanya gasa sihiri, to mun samu wanda za mu riƙa sanya Muhammadu. Duk mutanen da ke bisa doron ƙasa ƴan tsahi, ƴan dabo, to ma na san daban Muhammadu ya hina su. Kun ji, kun ji, kun ji abin da ya gwada mani na gani da ido na. Kina ganin dabo ne, amma da yake Allah ne ya shi da rahama, ya musulunta. Ya musulunta daga baya, kamar ai fatahu Makka ta yi musulunta. Shi Rukana, kamar ai fatahu Makka ta yi musulunta. Sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah haka ya kada shi. Wasara Abaru kana fil jahiliya. Ko manzo Allah yayi kokowa da Abaru kana, amma ita wannan kissai malaman tarihi sun ce waccan ita ce ingantatta, wannan bata inganta ba. Ita wannan musara'a ta Abaru kana, kaga wancan Rukana, wannan kuma Abaru kana. Wancan shine Rukanatu, wannan kuma baban Rukanatu. To waye baban Rukana? Malaman tarihi sun ce to waye baban Rukana? Har ma da kwai kisoshin da ake kawo manzo Allah ya kokowa da Abu Jahal, ya kada Abu Jahal, shi ma wannan bata inganta ba. Sai kau in Abu Rukana din shine Kilda ibn Ashad. Shi kuma Kilda ibn Ashad kamar yadda ya tabbata cewa shi ma a zamanin shi babu mai ƙarfin shi. Shi sai aka heda, in an heda fatar raƙumi sai ya kira mutum 10, sai ya hau basa ita ya tsaye, sai ce a ja, in an janye shi an kunyata shi, ma'ana an ci shi da gasa. Ya yi tsaye ɗan ƙafa ɗaya nan ɗaya ƙafa ɗaya, ya tsaye dangalgal kamar dutse. A ja, a ja, a ja, a ja. Shi ba a janye shi ba, ba a janye fata ba daga ƙafar shi. Da fata in ta ji wahala kanta sai ta keci, sai dai su ɗebi tasu, su mai tashi ƙasa. Sai dai su ɗibi rabonsu, kici a su haɗi, sun keta fata, shi ko yana tsaye. Yanzu wannan ba ƙaramin, wannan ƙaramin ƙato ne. To wannan shine Kilda ɗan Ashaddu. Kildatu ibn Ashad. Kildatu ibn Ashad. In kissa ta inganta, to manzo Allah ya kada shi. Manzo Allah ya kada shi shi ma. Wa kana shadidan Mutum ne mai ƙarfi. Wa awadahu salasa marratin, ya komo mu manzo Allah so uku, so ɗaya, so biyu, so uku, kullu zalika yasra'uhu sallallahu alaihi wa sallam, duka manzon Allah na kada shi. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu: ma ra'aytu ahadan asra'a min rasulillahi fi mishyatihi. Abu Hurairah ce ban taɓa ganin mutum mai saurin manzo Allah ba wurin tahiya. Amma kuma sauri ba na rashin hankali ba. Ka san sauri yana zudda mutum mutuncin mutum. Suratul mashayi tuzhibu bi baha'il mu'min, haka manzo Allah ya faɗa. Gaugawa ta yi a buzun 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 buzun, malam ina za kana tarje ina kana wayo buzun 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 buzun, ba ma mutunci. Kamar manzo Allah ya yi kowa sauri, shi kuma tahiyya shi cikin nutsuwa yake yin ta, amma kuma ya yi kowa sauri. Abu Huraira abin da ya ce wa ka'annamal ardu tudwa lahu, kai ka ce nade mai manzo Allah kasa ke dayo ake mashi yana tahiya. Abu Huraira ce inna lanajhadu anfusana, in muna tahiya shashsheka muke, muna tahiya muna shashsheka, wa huwa ghairu muktarisin, manzo Allah bai kula ba, shine ghairu muktarisin, bai kula ba, ma'ana wai shi ba cikin wahala yake ba, hankalin shi kwance yake tahiya shi, amma mu muna tahiya muna shashsheka, ba ka iya bin manzon Allah. Kuma amma shi ba sauri yake ba, tahiya yake da ya saba yi, amma tahiyar shi ba irin tamu bace ba. Komi na manzon Allah ba irin namu ba ne ba. A kaka ce wai tahiyar shi ba irin tamu bace, a'a, yanda muke ɗauka ƙawa mu aje mu ɗauka haka yake yi, amma irin tahiyar shi ba irin tamu bace ba. Shi naɗe mai ƙasa ake yi, naɗe mai ƙasa ake yi. Haka wanda ake naɗe maka ƙasa kau aka ga dole kai ana naɗe maka, aka dole ka riƙa bin shi da gudu. Wa fi sifati alaihi salam, a cikin sifan manzo Allah kila da amincin Allah sabata gare shi, ka anna dhahikahu kana tabassuman, shi dariyar manzo Allah kamar mulmishi ne sallallahu alaihi wasallam, bai kirkata dariya. Kuma idan iltafata iltafata ma'a, idan zai waiwaya gaba ɗaya ke waiwayawa, bai waiwayi haka dan waigo haka dan idon shi haka, bai taɓa ganin abu da gehen ido ba, bai musaraqatin nazar. In zai waya gaba ɗaya ke waiwayawa, bai dan waiwaya ya dan kalli baya kaɗan, bai yin haka sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya ke waiwaya. Wai za masha masha taqallu'a, idan manzo Allah ta yana tafiya da ƙarfi, shine taqallu'an, ba tahiyar mulmul yake ba, hasha rasulullah, ba irin tahiyar mulmul ake ba, ai haka mulmul take haka, tana ɗagawa gaba ɗaya kuma ta aje gaba ɗaya. Manzo Allah ba haka yake ba. Taqallu'an bi ma'ana taqallu'an yamshi bi quwwati, shine ma'ana taqallu'an, tahiyya yake da ƙarfi. Malai fasara ce ka annama yanhadu min sababin, irin yadda manzo Allah ke aje kafar shi ƙasa ta kama ƙasa, kamar in mutum zai gangaro daga wani tudu zai saki jiki, in ya sa ƙafa sai ya tabbata ta zauna daidai sannan ya ɗago wannan. Ba haka ba ne ba, gudun kada a samu matsala ko? Haka manzon Allah ke tahiya, in yana aje ƙafa sai ka tabbatar da wannan namiji ne ke tahiya sallallahu alaihi wasallam. Faslu wa amma fasahatul lisani, fasaha harshen manzon Allah, wa balagatul qawli, da balaga ta zancen manzon Allah. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam min zalika bil mahalli al afdali, manzon Allah na wani wuri maɗaukaki, wal mawdi'i alladhi la yujhal, manzon Allah na wani bigire wanda ba wanda ke jahilta haka. Salasata tab'in, manzon Allah na farko dai mai sauƙin ɗabi'a ne. In mutum na da sauƙin ɗabi'a to magana shi ma mai sauƙi ce. Ka lura in mutum na da zahi rai to magana shi ma galiziya ce. Amma in mutum na da sauƙin ɗabi'a zaka ji magana shi mai daɗi. Wa bara'ata manzi'in, manzala da gwani ƙwarewa wurin zaro kalmomi na magana. Wa ijazi maqta'in, manzon Allah na da ijaza maqta'in, taƙaicewa na yanke magana. Wa nasa'ata lafzin, manzala da kyakkyawan lafazi, lafazin manzala kyawawa ne. Wa jazalata qaulin, manzala da gwaɗin zance. In yayi magana sai ai ta sassaƙarta, ai ta sassaƙarta, ai ta sassaƙarta, amma har yanzu ba iya bayyana dukan ma'anarta.
Shine jazil. Wasu hata ma'anin, kuma yana da ingancin ma'anoni, ma'anonin duk da manzo Allah ke magana da su maganganu ne masu kowace kalma mai ma'ana ce. Wa qillatu takallufin, manzo Allah da ƙarancin takalluf baya da shi. Nan ƙilla ba wai ƙarancin ba ne, a bai da takalluf. Abin da ke takalluf, wai ka kallafa ma kanka wai sai kayi magana yadda zaka burge wani. An gano wannan ko? Ka kallafa wa kanka wai sai kayi magana irin yadda zaka burge mutane. To manzo Allah bai da wannan. Kawai dama da ya buɗe baki abin zai hidi dole ya burge ka, ba sai an tsaya an yi harare ba, an yi tunanin me za a gaya ma. Utiya jawami alkalim, an ba wa manzon Allah matattarin kalmomi, wa khussa bi bada'il hikam, an keɓanci manzon Allah da ƙayantattun hikimomi, wa ullima alisnatal arab, kuma an sanar da manzon Allah dukkan harshen Larabawa. Babu yaren da bai iya ba innan Larabci ne. Kowane irin Balarabe ne kai, manzon Allah ya iya larabcinka ko bai taɓa zuwa garin ku ba. Fa kana yukhadibu kullu ummatin minha bilisaniha, manzala na magana da kowace al'umma da harshenta. Larabawa na zuwa wufud wufud wanda suka zo an san musulunci, wasu daga Yemen Larabawa ne, wasu daga Tuhama, wasu daga Najadu, wasu daga ina, kowane da kwai ɗan salon maganganunsu wanda ɗan nan bai san abin da 'yan can ke yi ba. Amma abin da ke ba sahabbai mamaki, in mutum ya zo daga Najadu zai yi larabci, sai ya ji manzon Allah na irin larabcin garin su, sai ya ce, ah, ya zo ku ka taɓa zuwa garin mu? Ce, a ban taɓa zuwa garin ku, amma ya iya, ya sani. Wa yuhawiruha, manzo Allah tattaunawa ya muhawara bi lugatiha, da lugar wannan mutanen, kai wa yubariha, har ma manzo Allah ya tsere da waɗannan mutanen fi manzi balagata, wurin mafitar balaga wannan mutanen, yadda suke yin balaga, har manzo Allah su je na irin maganganu na balagar su. Hatta kana kasirun min as-sahabati min ashabihi, mafi yawa daga sahabban manzon Allah, yasalunahu fi ghairi mawdinin an sharhi kalamihi, suna tambaye manzon Allah ba wuri ɗaya ba, ba wuri ba, ya Rasulullah, da kace kaza me kake nihi? Wa tafsiri qawlihi, da kace kaza ya Rasulullah, wai me kake nihi? Ya fassara musu. Kuma larabci ne akai, ba Hausa akai ba. Man ta'ammala hadisahu, wanda ya lura da hadisan manzon Allah, hadisan manzon Allah duka, idan ka lura da su bakin wanda ka sani, zaka san cewa manzon Allah ya rakaɗa dukan harshen larabci. Kana cikin karatun hadisi zaka ji wata luga ta zo, manzo Allah hide ta. Larabawan Makka da Madina ba su saba da ita ba, amma kuma Makka ya aka haye shi, Madina ya rayu. Wasiyarahu, da tarihin manzon Allah, alima zalika, zai san wannan, wa tahaqqaqahu, kuma zai tabbatar da wannan. Wa laysa kalamuhu ma'a quraishin wal ansar, maganan manzon Allah ba ta zamo ba tare da Quraishawa da mutanen Madina, wa ahlil Hijazi wa Najdin, da mutanen yankin Hijaz, Makka, da mutanen Najdu, ka kalamihi ma azil mi'shari alhamdani, ba irin maganar da ya da mai zimi ishar alhamdani bace ba. Wa fata annahadi, ba irin maganar ɗifaha bace annahadi. Wa qabali ibn Harisa al-Ulaimi, ba irin maganar da ya da qabalu bace ba ibn Harisa al-Ulaimi. Wa Ash'as ibn Qais, da Ash'as ibn Qais, ba irin maganar da shi ba yayi shi ba ne ba. Wa'il ibn Hujr al-Kindi, da Wa'il dan Hujr al-Kindi, wannan dukan su wufudu ne suka zo wurin manzon Allah da jama'a daban-daban. Sada Allah ta'ala ke faɗa wa manzon Allah, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ake ta zuwa ƙungiya ƙungiya, jama'a Laraba daban-daban. To a cikin su shi da kai Wa'il ibn Hujr al-Kindi ɗin nan, kamun ya zo da kwana 3, sai da manzon Allah ya ce, yati ilaikum Wa'il ibn Hujr al-Kindi min muluki Misra ragiban fillahi wa rasulihi. To la kwana 3 ya zo, kamar zai zo ran Litinin, ran Juma'a, Juma'a manzo Allah hidi, Juma'a, Asabar, Lahadi, ran Litinin Wa'il ibn Hujr yana shigowa Madina. Ta ce, kai ne Wa'il dan Hujr? Ce eh. Sai ce, ai manzo Allah ce mu za ka zo turan nan. Manzo Allah ce mu za ka zo turan nan. Manzo Allah za ka ce ya ce mu za ka zo turan nan. Shi ko Wa'il ibn Hujr al-Kindi, kamun ya musulunta bautar gunki yake. Lokacin da zai musulunta, Allah ya nufe shi da rahama, ya je wurin gunkin shi, sai ji gunkin ya hatif, da kai abin da ake cewa hatif, kan ji murya baka ji mai magana ba.
Sai ji gunkin na cewa wai hal Wa'il bin Hujr ya halu yadari wa laysa yadari ma za yurajji min nakhiti sakhrin laysa bi zi durrin wala laysa bi zi naf'in wala zi durri law anna za hujrin yudi'u amri. Sai ji dutse na cewa, gunki na cewa kaico ga Wa'ilu, ga Hujr ibn Wa'il, Wa'il ibn Hujr yana tsammanin ya san gaskiya, bai san gaskiya ba. Da zai bi umarni na, sai ji gunki ya ce da zai bi umarni na, yana cewa gunki ya ce ma za yura ji min na kai saharin, me zai samu, me zai kaunata wurin dutse da aka sassaka, laysa bizi durrin, laysa bizi naf'in wala zi durrin, gunkin nan bai da amfani, bai cutarwa. Da Wa'ilu ibn Hujr zai saurare ne bi ni. Sai gunki sai ya ji hatibi ya shu, sai da yake yana da rabon ya samu, sai ce a isma, ya ce ainihin kul sumita, faɗi abin za ka faɗa za a ji ka. Sai ce mashi to irhal ila yasriba zata nakhlin wadin bidini sa'ibin musalli Muhammadin mab'us khairur rusul. Yace maza maza ka tayi Yasriba, ka je kai addinin mai azumi mai sallah, shine Annabi Muhammadu wanda aka aiko mahi alherin manzanci. A shi kenan sai bubbuge, sai kenan sai ga wannan gunkin ya roshe ya lalace. Ai daga nan dan sarauta ne, sarki ne daga cikin sarakunan Yemen, amma daga nan bai zame ko na ba, sai hanyo hanya, sai ya sadu da manzon Allah. Haka ya zo ya samu manzon Allah, manzon Allah ya bashi musulunci. Bayan manzon Allah ya bashi musulunci kuma sai manzon Allah ya ce mashi to muƙaminka da sarautarka tana nan har yanzu a kai, kai ne sarkin garinku, kai ne komi, kana nan matsayin sarautarka. Shikenan har ma da ya tashi tahiya, sai manzo Allah ya haɗa shi da su Muawiya ibn Abi Sufyan ya raka shi dan isar da saƙon manzon Allah. To sarki ne, yana bisa raƙumin shi ana tahiya, sai Muawiya sai ya ji zahir rana, sai ce mashi bawan Allah, rana zahir rana, ya za a yi? Sai ce a zo ka shiga cikin inuwar raƙumi, ƙila ka samu sauƙi, in raƙumi na tahiya kana taka inuwar shi. Sai ce in na shiga inuwar raƙumi bai ma amfanin komi, ko za ka taimaka ka ɗan goya ne? Sai jibi Mu'awiya sai ce kai, lasta min ardafil muluk, ai kai baka kai matsayin sarakuna su riƙa goya ka ba, baka kai matsayin sarakuna su riƙa goya ka ba. Haka yi mai ma Mu'awiya. Sarauta daban ce, wai ka ji ga an musulunta, amma wannan sarauta na ta motsa. Lasta min ardafil muluk, haka ya ce ma Mu'awiya. Dole Mu'awiya ya taka ƙasa, haka je aka dawo. Da tarihi ba sai juya ba, sai ga Mu'awiya zama sarki. Sai ga shi Wa'il ibn Hujr, Allah mai tsawon rai, ya shigo wurin Mu'awiya, ya ma Mu'awiya mubaya'a. Sai Mu'awiya ke tada mai wancan magana, yayi dariya, ya ɗauko kuɗi masu yawa ya ba Wa'il ibn Hujr al-Kindi. Ka ji sarauta. Sai ce a ni ban buƙatar kuɗi, ka ba wanda ya ni buƙata. Kaga an gwada mai dai babban ne har yanzu. Ni ban buƙatar kuɗi, ka ba wanda ya ni buƙata. Ban buƙata, ka ba wanda ya ni buƙata. Waɗannan kenan Wa'il ibn Hujr al-Kindi wa gairihim min aqyali Hadramaut, na daga makwayo. Aqail, aqyal jam'i na qail. Qail makwayo, ai an san muna cewa makwayo ko? Makwayo kaman shine kaman ya kai ya wuce dagaci ko? Dagaci ne makwayo ko? To makwayo qail aqyal, irin makwayo na Hadramaut wa mulukil Yamani, da sarakunan Yemen. Wanzur kitabahu ila Hamdan. In kana son ka ji hikima, dibi wasiƙar da manzon Allah ya ce a rubuta ma Hamdan. Wancan Hamdan ɗin da muka gama magana, ainihin Zilmi Ishari Alhamdani, manzon Allah ya ce a rubuta musu wasiƙa. Manzon Allah ya ce musu inna lakum fara'aha wa yuhadaha wa azazaha takuluna ilafaha wa tar'auna afa'aha lana min dif'ihim wa siramihim ma sallamu bil misaqi wal amana wa lahum min as-sadaqati thilbu wan nabu wal fasilu wal faridu dajin wal kabshu al hawariyu wa alaihim fiha as-salig wal qarih. To ka gama tunani na ɗan larabcin da kake koyo da littafan da kake dibawa, kaga wannan kalmomin dukansu. Ƙila abin da za ka riƙe ka saba da ita amana, ko? Sai ko ƙila wal misaq. Amma wannan duk kalmomin larabci ne kuma bakin manzo Allah suka yi. Kuma larabcin ba irin na Makka ba ne, ba irin na ƴan Madina ba ne ba. A'a, irin mutanen Hamdana ne, mutanen garin Hamdan. Irin larabcin su ya musu, don su za a je a karanta mawa. In aka masa irin larabcin mutanen Makka ko Madina, wala Allah kila su ba su fahimta wani abu, amma za ka yi musu da irin yaran su. Sai manzo Allah ce a ga mutum da sun musulunta, inna lakum fara'aha, tudun ƙasa naku ne, wa yuhadaha, kwari ma naku ne, wa azazaha, ƙasa mai tauri taku ce, takuluna ilafaha, ku ci ingircinku, wa tar'auna afa'aha, ku yi kiyo inda babu komi, ba mulkin kowa ba. Lana min dif'ihim, yana gare su min dif'ihim daga dabbobinsu, wa siramihim, da ainihin dabinnansu, ma sallamu bil misaqi wal amana, abin suka ba mu ta hanyar alƙawali da dai riƙon alƙawali. Walahum min sadaqati, kuma in za su ba da sadaka, zakka kenan, walahum ya tabbata gare su min sadaqati daga sadaka, asilbu, ainihin raƙumi, tsohon raƙumi shine wanda ake ce masulbu, wanda haƙorin shi duk sun karere saboda tsufa. Wannan da guzumar raƙuma wanda ita ma ta tsufa. Wal fasilu, da ɗan ƙaramin raƙumi kamar a ce ɗan maraƙin raƙumi. Wal faridu dajin, da tsohuwar dabba mai zaman gida wadda ba ta ma iya zuwa kiyo, in ta je kiyo za a baro ta. Wal kabshul hawariyu, da ainihin rago wanda yake kyakkyawa mai kyawun fata. Wasu na fassara shi da kabshul hawari irin rago ne mai kyawun fata wanda fata shi ta alfahari ce, in aka yanka shi aka yi da wannan fata ba kowa ke ma iya sayan wannan fata ba, a yi mai mu'amala da saboda tsadarta. Wasu ka ce a abin da ke kabshul hawari rago ne wanda aka yi mai lalas, an mai kayu, an mai lalas, kaga ya zama mi koma baya. To in za su ba da zakka kar su ba da shi. Wa alaihim fiha, kuma za su ba da asaligu, raƙumi ko shanuwa wadda ta gama girma, ma'ana ta kai matuƙar girmanta, kar su ba da ƙarama. Wal qarihu, da raƙumi amma namiji. In an ce asaligu to ana nihin raƙuma ko shanuwa ko tunkiya wata gama girma, ta girma sosai, za ki ce musalik. Alƙari kuma raƙumi kutunku wanda ya gama girman shi, shi ake ce kutunkun raƙumi, shine alƙari. Wannan duka da irin yaran mutanen Hamdana manzo Allah ya musu. Wa qawluhu lil ahadin, ya faɗa ma bani Nahad, Allahumma barik lahum fi mahdiha wa makhdiha wa mazqiha wa asra'iha fi ad-dathar wafjur lahu ath-thamad wa barik lahum fil mali wal walad. Ma aqama as-salata kana muslima, wa man ata az-zakata kana muhsina, wa man shahida an la ilaha illallah kana mukhlisa. Lakum ya bani Nahadin wa da'i'u ash-shirk wa da'u al-mulk, la tulil fi az-zakati wa la tulil fil hayati wa la tasaqal an salati. Haka manzon Allah ya rubuta musu. Manzon Allah ya ce Allahumma ya Ubangiji Allah, barik lahum fi mahdiha, kai masu albarka ga tsuntsan nono wanda ba a hidda mai ba, nono wanda ba a hidda mai mai ba, shine madara. Ashe ake ce ma madara ko? To Allah kai masa albarka ga madaran nonon su wanda ba a hidda mai ba. Wa makhdiha, aka albarka ga nonon da aka zuba ma ruwa, ko da an yi mai ƙara da ruwa, Allah ka mai albarka. Wa ba asra'iha fi dafar, Allah ka kora makiyayan dabbobin wannan kabila a cikin ciyawa mai yawa. Wa fujir lahu samad, Allah ka bubbugo mai ruwa kaɗan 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 har su zama masu yawa.
Wa barik lahum fil mali wal walad. Allah ka sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ka sanya ma ɗiyan da suka haifa albarka. Ma qama salata kana muslima, wanda ya tsaye da sallah musulmi ne. Amma ata zakata kana musina, wanda ya ba da zakata mai kyautatawa. Wa man shahida an la ilaha illallah kana mukhlisa, wanda ya shaida ba abautawa da gaskiya sai Allah ya kasance mai tsananin ikhlasi. Lakum ya bani nahadin, ya tabbata gare ku ya ku bani nahadin, wada'i'u shirk, ajiye ajiyan kahurai da suka ba ku, kuna kahurai suna kahurai, suka ba ku ajiya ta dukiya tana hannunku. Yanzu tun da kun zo wurinmu kun musulunta, to wannan dukiya ta zama ta ku. Wa wada'i'ul mulki ko milki, wannan na da fuska biyu, ko a ce mulki ko a ce milki. Nan wa wada'i'ul mulk, ainihin aikace-aikacen milki, in an ɗauke shi akan milki bi ƙasar mim, abin da nan in ji manzo Allah, muna da mutanen da ke zuwa nan gurin, muna da sa'i mai an so zakka, wancan ya an so kaza, a tattara a kaza a kaza a kaza. To kuma tunda kun musulunta kun nisa da mu, tunda ku ne shugabanni, to ku ke da waɗannan makaman na mulki. In ka ɗauke shi a karanta shi akan milk, milk, yanzu kuma kun zama masu wannan damar, mun ba ku, kun zama kamar wakilan. In kun ɗauke shi wa ba'ul mulki da ƙasar da damil mil, a'a, manyan sarakunan ku sun ɗora muku wasu harajujjika, ku riƙa ba da kaza, ku ba da kaza, ku ba da kaza duk shekara. To daga yanzu in kun ansa su ya zama naku. Bambancin kenan. La tulhif fi zakat, kar ku hana zakka. Wala tulhif fi salat. Wannan kabila ta Bani Nahadi kasu bauɗe a cikin rayuwa su zalunci. Wala tatasaqal an salati, wannan kabila ta Bani Nahadi kattai nauyin jiki wurin tsaye da sallah. Wa kataba lahum fil wazifati. Na'am, lokaci yayi.